Wallahi, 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 duk wanda ya balaga a wannan yanayin da muke ciki baya azumi, to insha Allahu Allah sai ya ƙona shi. Ba ni na faɗa ba, faɗa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da abun baƙin ciki, so da dama za ka ga mutanenmu, 'yan uwanmu musulmi, a cikin wannan wata mai albarka kaga ba sa yin azumi. Don Allah zan so ka tsaya ka saurari wannan ƙissar da wannan malamin ya kawo, sannan ka ji tanadin da aka yi ma duk wani wanda ya balaga wanda baya yin azumi. Allah ka tama ni sharing ɗin wannan bidiyon domin ya je wa 'yan uwan musulmi. Ga bidiyon kuna saurare kai tsaye.
Wallahi duk saurayin da ya kuskura da sunan samartaka ko yarinyar da ta kuskura sunan yarinta ta sha azumi ko ya sha azumi bayan mutum ya balaga, in Allah ya sa da sai Allah ya ƙona shi. Alƙawari ne wannan. Yawwa, kuma shi harkar azumi ba abu ne fa da zaka zo ka ce wai ka tuba kawai ba ka yi ba, ana bin ka bashi sai ka rama shi. Amma abun baƙin ciki, yau zaka shiga kasuwanni na musulmi, kasuwanni na musulmi da rana a watan Ramadana, da rana ka ga musulmi ba sa yin azumi. Ku je cikin tashoshi, tashar mota, mutum ya je tashar mota ya je ya ga yadda ake hada-hadar abinci. Ana samun mata musulmi su rinka zuwa suna dafo abinci da Ramadan, da ranar Allah, suna saida shinkafa da miya da taliya da wake da nama na kaza saboda tsabar rashin tsoron Allah da rashin mutunci. Wallahi, wallahi duk wata mai abinci da ta kuskura ta je take yin abinci da watan Ramadan tana sayarwa musulmi masu raunin imani, wallahi ita ma sai Allah ya ƙona ta. Wannan alƙawari ne. So ya kamata ku ji tsoron Allah ku kuma kame. Kuma kowace jiha ya kamata ta samar da wasu da suke umarni da kyakkyawa kamar 'yan Hizba, suna hani akan mummuna, da za su rinka bibiya, su rinka ganin suwa suke keta alfarmar watan Ramadana ba sa azumi.
To jama'a ku ji fa, kamar yadda kuka ji daga bakin malam, kuma maganan da ya faɗa haka ne. Ga su nan muna gani, kaga 'yan uwanmu musulmi maza ko mata ga su nan ana azumi, ko suna shaye-shaye ko suna cin abinci ko kuma suna shan abin da suka ga dama, wasu ma a free parlour suke yi. Da Allah abokina ka tama ni da sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa musulmi su gani su amfana, masu irin wannan halin su daina. Idan kai baƙo ne a cikin wannan feji na mai albarka, ka je YouTube channel ɗina, ga handle ɗina a nan mai suna Abdul Celebrity TV, ka danna min subscribing da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye da zaran na kawo muku kai tsaye. Na gode, ni ne naku Abdul Celebrity. Mu huta lafiya.